Assalamu alaikum masu sauraro. Ya zama dole mu san hanyar da za mu bi mu kawar da Minal da Humaisa daga doron ƙasa. Sirrin da nake son na sanar da kai shine ba za mu taɓa samun nasarar kawar da su Minal ba face mun haɗa kai da sarkin yaƙi Shaddad, domin shi ne kaɗai zai iya shirya makircin da za a kashe su salin alin ba tare da kowa ya sani ba. Lokacin da Yarima Urwatu ya gama jin wannan jawabi daga bakin mahaifiyarsa Shuraida, sai ya cika da tsananin mamaki, don haka sai ya dube ta cikin halin rashin yadda ya ce, "Haba ummina, akan wani dalili za mu kashe Minal da mahaifiyarta? Ni dai a sani na ba su taɓa yi mana wani mugun abu ba tun da muka taso tare da Minal sa'ad da muke yara kawo zuwa girmanmu take nuna min ƙauna. Haka ma mahaifiyarta ba ta taɓa nuna mini bambanci ba tsakanina da ‘yarta, duk abin da ta yi mata shi take yi min. Ya ke umina, ki sani cewa ina ƙaunar ‘yar uwata Minal kamar yadda nake ƙaunar kaina, haka kuma ina ƙaunar mahaifiyarta kamar yadda nake ƙaunar ki. Don haka har abada ba zan taɓa yarda cewa su maƙiyanmu ba ne. Shawarar da zan baki ita ce ki sauya tunani." Ko da Shuraida ta ji ra'ayin Yarima Urwatu, sai hankalinta ya dugunzuma, ta shiga hilartarsa da maganganu na kisa domin ya gamsu da bayaninta. Shi kuwa sai ya ƙi yarda, a ƙarshe ma sai ya fice daga cikin ɗakin, tana kiransa amma ya ƙi dawowa. Yayin da ta ga ya yi tafiyarsa, sai ta miƙe zumbur tana mai cewa, "Ai ban ga ta zama ba, dole ne na tafi ga sarkin yaƙi Shaddad na sanar da shi abin da ya faru domin mu ɗauki matakin da ya dace kafin wannan yaro ya tona mana asiri." Nan nan Shuraida ta yi shiri ta fice daga cikin turakarta da gaggawa. Gida ne ƙirarre irin na sarauta kuma ya ƙawatu daidai misali. Sai a ƙofar gida waɗansu dakaru ne guda biyu cikin shigar yaƙi ma'abota kwarjini sai muzure suke don tabbatar da aikinsu na tsaro. A wannan lokaci dare ya raba, sawu ya ɗauke, ba ka jin motsin komai face kukan ƙananan ƙwari da tsuntsaye. Duk da cewa tsakiyar dare ne, akwai haske a sararin sama sakamakon farin watan da ya bayyana. Kwatsam sai ga wani keken doki mai fararen dawakai biyu ya durfafo ƙofar wannan gida na sarauta. Ko da dakaru masu tsaro suka hango wannan keken doki, sai suka zara makamansu suka yi shiri don tunkarar mai zuwa. Yayin da keken dokin ya matso kusa, sai jikin dakarun ya yi sanyi domin sun ga ashe keken dokin na gidan sarki ne. Badakaren da ke sarrafa su shi ma ɗan uwansu ne, sun san shi. Cikin sauri dakarun biyu suka mai da makamansu suka nutsu. Da zuwan keken dokin sai ya tsaya cak a ƙofar gida. Kawai sai ya ga Shuraida matar sarki Zanzamu ta fito daga ciki ta sha ado ƙwarai. Ko daga nan ta sai dakarun suka zube ƙasa suka kwashi gaisuwa. Shuraida ko kallon su bata yi ba, ta wuce ta gabansu, ta wuce kai tsaye zuwa cikin gidan. Ta yi ta ratsa ƙofofi tamkar tana shiga cikin gidanta ne. Duk inda ta wuce sai dai ka ga hadiman gidan na ta gaishe ta kuma suna ta hidimominsu tamkar ba dare ba ne. Sannan a hankali Shuraida ta iso wani babban falo mai faɗi da tsawon gaske. Babu komai a cikin falon sai wani dogon teburi ɗauke da kujeru 24. A kan teburin an shirya abinci iri-iri na ƙasaita kuma zaune a kan kujera ɗaya. Sarkin yaƙi ne Shaddad shi kaɗai jal. Ya riƙe kofin zinare cike da ruwan inibi yana sha. Ko da ya hango Shuraida a cikin wannan kwalliya ta nufo shi, sai fuskarsa ta cika da murmushi. Nan take ya miƙe tsaye ya taho gare ta. Suna haɗuwa suka rungume juna. Sannan ta sumbance shi tana mai cewa, "Murna da ganin masoyi na ƙwarai." Shaddad ya ce, "Lale da matata ta sirri a bar begen zuciyata. Tabbas na san za ki zo gare ni domin kina cikin tashin hankali. Shi yasa ma kika kasa cin abinci tun daga safiyar yau. Bisa haka ne na shirya miki walima ta musamman. Abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankalinki. Tuni na ɗauki mataki bisa abin da ya tayar miki da hankali. Yanzu kafin na yi miki bayanin komai, ina son ki zauna mu ci abinci tukunna." Ba tare da wata gardama ba Shuraida ta zauna suka fara ci shi da ita a tare sai da suka ƙoshi. Bayan sun gama cin abincin ne sai Shaddad ya dube ta cikin nutsuwa ya ce, "Ina son ki saurare ni da kunnen basira domin yau ne zan gaya miki wani sirri wanda ke kanki baki san da shi ba. Da farko dai ina so na sanar da ke cewa ki daina batun cewa za ki kashe Gimbiya Minal, domin Minal ‘yarki ce ta cikinki ba ‘yar Humaisa ba ce. Ko Ko da jin wannan batu sai Shuraida ta miƙe zumbur a firgice ta ce, "Ban gane me kake nufi ba." Shardat ya ce, "Zauna ki ci gaba da sauraro na cikin nutsuwa." Shuraida ta zauna tana mai tattara hankalinta gaba ɗaya gare shi. Sannan ya ce, "Idan baki manta ba, ai rana ɗaya kuka haihu ke da Husaima, kuma duk ‘'ya'ya mata kuka haifa, amma sai ‘'yar Husaima ta zo a mace. Babu wanda ya san haka face tsohuwa Kamisa sai kuma ni kaɗai. Domin Kamisa ce ta yi muku ungozoma, ko da jin cewa ‘'yar Husaima ta mutu, sai na sa aka ɗauko ‘'yarki aka mai da ita wajen Husaima, ke kuma aka kawo miki matacciyar yarinyar. Na yaka ne domin na yi wa ‘'yarmu gata ta zamo sarauniyar birnin Hairu Salas nan gaba." Cikin tsananin mamaki Shuraida ta ce, "Yanzu kana nufin cewa Gimbiya Minal ita ce ‘'yar da muka haifa ni da kai?" Shardat ya murmushi ce, "Ƙwarai kuwa, Minal jininmu ce ni da ke." Yayin da Shuraida ta ji haka sai ta cika da tsananin farin ciki ta rungume Shardat tana ta ƙyaƙyata dariyar murna. Shi kuwa sai ya taya ta dariyar har zuwa lokaci mai ɗan tsawo. Daga can sai ya janye jikinsa daga jikin nata suka fuskanci juna cikin nutsuwa sannan ya ce, "Abin da nake so da ke shine ki koma gida ki ci gaba da rayuwa cikin kwanciyar hankali, domin tabbas burinmu zai cika, lallai ‘yarmu za ta zama sarauniya." Ko da ji wannan batu sai idanun Shuraida suka ciko da ƙwalla, ta dubi Shardat cikin alamun kariyar zuci ta ce, "Ya kai masoyina, yanzu ta yaya kake tsammanin nan gaba Gimbiya Minal za ta karɓe mu a matsayin iyayenta kuma ta ƙaunace mu kamar yadda ta ƙaunaci Sarki Zanzamu da Husaima? Ni a tunanina ma ba mu da wata shaida wadda za ta sa ta gamsu cewa mu ne iyayenta na ƙwarai. Abu na biyu da nake tsoro shine Sarki Zanzamu ya mallaki takwabin ajali. Baka tsammanin cewa duk shirinmu zai iya wargajewa? Ni fa babban burina a yanzu shine ranar da irinmu ta zamo sarauniya ya zamana cewa mu ne akan matsayin Sarki Zanzamu da Humaisa." Sa da Shuraida ta zo nan a zancenta sai Shardat ya tuntsire da dariya. Al'amarin da ya matuƙar ba ta mamaki kenan. Daga can sai ya tsuke bakinsa kuma ya haɗa fuska ya ce, "Yake masoyata, ina so ki sani cewa a duk faɗin ƙasar nan yanzu in ban da manyan bokayen nan babu wanda ya fi ni sanin tarin sirrin sihiri. Sihirin da bani da shi shine kaɗai na jikin takwabin ajali. Ina tabbatar miki da cewa ko da ƙarfin sihiri sai na janyo hankalin irin ta ƙaunace mu fiye da yadda kike zato. Ki sani cewa tafiyan nan da za a yi da kuma jaruma Nabila da Yarima Urwatu, ki sani cewa ni ma zan bi su a yi wannan tafiya tare da ni, domin a cikin tafiyar ne zan sami damar da zan yi wa Gimbiya Minal asiri da hankalinta zai dawo gare ni, ta ji ta ƙaunace ni fiye da yadda take ƙaunar Sarki Zanzamu. Yayin da na tabbatar da cewa sihirin nawa ya gama tasiri a jikinta, sai na sanar da ita gaskiyar al'amari a sirrance cewar ni ne mahaifinta na gaskiya, ke kuma ke ce mahaifiyarta. Babbar shaidarmu da za ta tabbatar da cewar mu ne iyayenta ita ce tsohuwa Kamisa. Idan ta tuntuɓe ta za ta tabbatar mata da gaskiyar al'amari. Ke hatta rigar nan da kika saka da hannunki tun kafin ki haihu don sanya abin da kika haifa tana nan a ce a hannun Humaisa. Kuma ita ce rigar da aka fara sawa Minal tana jaririya. Idan har Minal ta zo da gardama zan iya nuna mata duk wannan abu da ya faru a shekarun baya a cikin madubin tsafina. Lallai za mu sami soyayyar Minal irin soyayyar da kowane ɗa ke yi wa iyayensa. Lokacin da sarkin yaƙi Shaddad ya zo nan a zancensa sai farin ciki ya lulluɓe Shuraida. Ta sake rungume shi tana mai cewa, "Hakika yanzu na gamsu cewa burinmu zai cika." Wannan shine abin da ya faru tsakanin Shuraida, mahaifiyar Yarima Urwatu, da mijinta na sirri wato sarkin yaƙi Shaddad.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.